Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wani sabon rahoto ya gano cewar jariran da iyayensu mata ke zaune a kusa da wurin da malalar mai ta auku a kudancin Najeriya, hadarin da suke fuskanta na mutuwa a cikin watansu na farko ya ninka. An kammala taron koli na Tarayyar Afirka da ta Turai a birnin Abidjan na Ivory Coast. Za mu ji matakan da taron ya ɗauka. Za mu kuma ga yadda wani ɗan sanda a Pakistan yake amfani da waƙoƙin bege a matsayin wata hanya ta canza tunanin jama'ar ƙasar akan yadda suke kallon 'yan sanda. Wani sabon rahoto daga jami'ar Gallen da ke Switzerland ya gano cewar jariran da aka haifa a Najeriya a yankunan da ke da nisan kilomita 10 da wurin da aka samu malalar mai, haɗarin da suke fuskanta na mutuwa a cikin watansu na farko ya ninka. Rahoton, wanda aka haɗa bisa bayanan da ake da su, yana daga cikin na farko da suka duba tasirin malalar man akan lafiyar ƙananan yara a yankin Niger Delta. Gade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Ana kiran wannan wuri yankin Niger Delta mai arzikin mai. Amma al'ummomin wannan wuri mai kawai suke gani, ba arzikin ba. Love Sunday ta haifi ɗanta na biyar makonni 3 da suka wuce.
A lokacin da na haifi yaron ba wata matsala, sannan sai na rungume shi a hannuna. Ya yi numfashi sau uku, daga nan bai ƙara ba. Har yanzu ina jimamin mutuwarsa, a kullum sai na zubar da hawaye.
Love bata san yadda aka yi ɗan nata ya rasu ba saboda bata taɓa ganin likita ba. Ita ma Barina da Bira Saturday da mijinta Chief Saturday, irin hakan ya taɓa samun su.
Na haihu, amma ɗan ya mutu nan take.
Gonakinmu a koda yaushe cikin danshin mai suke. In muna tafiya muna jin warin shi.
Likita ne ya ce man ne ya yi wa yaron lahani tun yana ciki.
Sabon binciken da masana kimiyya a jami'ar St. Gallen a Switzerland suka gudanar ya nuna tsiyayar mai kamar wannan za ta iya zama dalilin. Rahoton ya kwatanta bayanai daga majiyoyi guda biyu, ɗaya game da ranaku da wuraren da aka samu tsiyayar mai da kuma na dubban iyaye mata da suka haihu. Rahoton ya kuma yi nazari akan yaran da aka haifa bayan an samu tsiyayar mai, sannan suka kwatanta lafiyarsu da na yaran da aka haifa kafin a fara samun tsiyayar man. Sun gano cewa yaran da aka haifa bayan aukuwar tsiyayar mai, yiwuwar mutuwarsu a watansu na farko ta ƙaru sau biyu. Ya daɗe da aka samu tsiyayar mai a wannan wuri. A 2010 ne aka tsayar da tsiyayar man, amma har yanzu akwai mai da yawa a wurin. Nisan kilomita 2 ne kacal daga nan zuwa ƙauyen da Sulab Sunday suke zama. Ba zai yiwu BBC ta alakanta tsiyayar man da abin da ya faru da yaran ba. Amma abin da rahoton ya nuna shine akwai buƙatar gaggawa ta gudanar da ƙarin bincike. Yayin da kamfanin Shell ya ɗauki alhakin wasu daga cikin tsiyayar man, kamfanin ya ce wasu daga ciki kuma masu fasa bututun mai ne ke da alhaki. Da aka tuntuɓi kamfanin na Shell game da wannan rahoto, ya ce bai da abin da zai faɗa. Babu bincike sosai dai game da takamaimai kowace irin illa ɗanyen mai ke yi wa lafiyar mutane, amma akwai wasu hasashe da aka yi.
For pregnant women, if they are exposed to
Ga mata masu juna biyu, idan suka shaƙi ɗanyen mai, to zai iya shafar ɗan tayin da ke cikinsu. Hakanan kuma zai iya shafar ƙwaƙwalwar ɗan tayin da ma sauran ɓangarorin da ke jikinsa.
The formation of other organs of the body.
Muddin ba a samar da kuɗi ga masana kimiyya domin yin bincike a al'ummomi matalauta kamar yankin Niger Delta ba, yara da yawa za su ci gaba da fuskantar haɗari, kuma wasu ƙarin iyaye za su rasa samun amsa ga abubuwan da ke faruwa da yaransu.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An kammala taron koli na Tarayyar Afirka da ta Turai a birnin Abidjan na Ivory Coast. Taron na shekara-shekara ya haɗa shugabannin ƙasashe sama da 80, kuma ya tattauna ne musamman akan makomar matasan Afirka da kuma matsalar 'yanci rani. Shugabannin ƙasashen sun sha alwashin kwashe 'yanci ranin Afirka su kusan 4,000 da suka makale a ƙasar Libya domin maida su ƙasashensu na asali. To, shugaban ƙasar Gine Farfesa Alpha Conde shine shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirkar.
Ya kuma yi ƙarin bayani akan matakan da taron ya ɗauka na tunkarar matsalar ta 'yanci rani.
Donc il faut que nous prenions nos responsabilités.
Ya kamata mu sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu, mu sha alwashin ɗaukar ƙwararan matakai akan masu fataucin jama'ar. Don haka muka yanke shawarar kafa rundunoni na musamman a ƙasashe don yaƙar masu fataucin.
Pour la lutte contre les trafiquants.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ma'aikatan agaji a Siriya sun ce wajibi ne a kwashe wasu mutane 500 da ke buƙatar kulawar likitoci cikin gaggawa daga wani yanki da sojoji suka yi wa ƙawanya a wajen birnin Damascus. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jinƙai, Jan Egeland, ya ce tuni mutane tara suka rasu a gabashin Ghouta, kuma ƙananan yara na fama da matsananciyar tamowa a garin. Jami'an tsaro a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun tarwatsa masu zanga-zangar nuna adawa da gwamnati a wasu biranen ƙasar. Suna kira ne ga shugaba Joseph Kabila da ya yi murabus nan da ƙarshen watan Disamba. Mr. Kabila dai ya shafe shekaru 16 a kan karagar mulki, kuma kusan shekara ɗaya da ta wuce ne wa'adin mulkinsa ya ƙare a hukumance. Ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin man fetur ta amince ta tsawaita shirinta na rage yawan man da ƙasashen ke haƙowa har zuwa ƙarshen shekara mai zuwa. Wasu ƙasashen masu sayar da man da ba sa cikin ƙungiyar ta OPEC kamar Rasha su ma sun shiga shirin. Rahotanni sun ce ƙungiyar ta kuma ƙayyade yawan man da Najeriya ke samarwa, amma bata cimma matsaya ba akan na Libya. Tauraruwar wani ɗan sandan Pakistan tana haskawa a intanet bayan da aka yi ta yada bidiyon waƙoƙin begen da ya yi. Mataimakin Supertanda Shabazz Sami na fatan waƙoƙin nasa za su taimaka wajen sauya tunanin jama'a a Pakistan akan yadda suke kallon 'yan sanda, waɗanda a wasu lokutan ake zargi da cin hanci da kuma gazawa. Gadai rahoton Aliyu Tanko.
Ɗan sandan kenan mai yin waƙe-waƙen. Shahbaz Sami ɗan sanda ne a lardin Punjab. Ya zama tauraro a intanet saboda bidiyonsa na waƙoƙin Musulunci. Wannan bidiyon nasa da aka wallafa yana waƙa a cikin motar 'yan sanda shine ya fito da shi.
Direban bas ɗin ne ya ɗauke ni bidiyon, sannan ya wallafa shi a shafinsa na Facebook, duk ba da sani na ba, don ina bakin aiki ne. Bayan nan ina tafiya kan titi sai wani mutum ya tambaye ni ko ni ne na yi waƙa a bas ɗazu? Sai na tambaye shi ya ya san da hakan, sai ya ce min ai waƙar ta bazu a Facebook.
A yanzu Shahbaz Sami zai fitar da faifan waƙa kuma yana sa ran kai ran gadi Birtaniya, amma ya ce zai ci gaba da aikinsa na ɗan sanda.
Ban girman da ake min saboda ni ɗan sanda ne, idan na bar aikin ba za a sake kira na ɗan sanda mai waƙa ba, zan koma kamar dai sauran masu waƙe-waƙen addini. Don haka kayan sarkin nan su ne mutuncina da aikina da kuma abin zaman garina.
A lokuta da dama 'yan sanda a Pakistan ba su da kima a idon jama'a. To amma Shahbaz na fatan waƙoƙin nasa za su taimaka wajen maido da martabar 'yan sanda a idon jama'a.
To a fagen wasanni kuma, club ɗin Everton ya tabbatar da Sam Allardyce a matsayin sabon manajansa. Ya sa hannu ne a kwantiragin shekara ɗaya da rabi. Club ɗin zai yi wasansa na farko a ƙarƙashin Allardyce ɗin a ranar Asabar mai zuwa, inda zai fafata da Huddersfield Town. Fitaccen tsohon ɗan wasan gaban Liverpool Ian Rush ya yaba wa Sadio Mane da Mohamed Salah bisa rawar da suke takawa a club ɗin. Mane da Salah dai dukansu sun ci kwallaye a wasansu na jiya da dare, inda suka lallasa Stoke da ci 3-0. A jiyan kuma Manchester City ta ƙarfafa matsayinta na ta farko a gasar ta Premier bayan ta doke Southampton da ci 2-1. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke fatan mun kwana lahiya daga nan London.